Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. An alarmomin TikTok suka ce da kai saƙon su zuwa ga Rarara, sai dai kai shi gurin Aminu S Bono saboda abokina ne. Suka ce kuna da sa challenge na rawa, su ba su iya rawa ba, ba su iya mamin ba, amma sun iya karatun Qur'ani. Shin wai su ba kwa buƙatar gudunmuwar su ne? Ko su ba kwa so su riƙe 13 Pro Max ko su riƙe 14 ne ma ko mota za ku ba su dai? Suka ce su in za su yi asa na karatun Qur'ani za su hau. Kuma dama ai a gurin Allah ake neman mulki. Kuma Allah ya bayanin yadda yake ba da mulki kuma yake kwata a hannun wanda ya so. Suka ce to wani a sa musu ga ayoyi nan a cikin suratul Ala Imran aya ta 26 inda Allah ke faɗa mana qul illahumma malikal mulki, tun daga nan har ƙarshen ɗaya shafin. Sai ku samu judges su tsaya su tantance wanda karatun su yi yanda ake so, sai su ma ku ɗauka ku ba su, saboda magana ake na talla kuke so su yi muku dai finally. So ai talla kana buƙatar da ustazai da yan rawa da yan solo ma. So tun da dai abin haka ne, na ce to Aminu S Bono abokina ne, zan yi wannan bidiyon kuma shawara ce in kun gani sai ku ɗauka sai ustazai su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdurrahman al-Akhdari mai littafin Ahlari, wanda sanin kowa ne littafi ne na koyan addini wanda ake koyar da mu a Islamiyu da kuma zauruka na ilimi, wanda za ka ga yaro tun yana ƙarami bai mallaki hankalin kansa ba ake koyar da shi wannan littafi domin ya san yaya zai gyara ibadan shi, yaya zai gyara mu'amalar shi tsakanin shi da Ubangiji. A cikin wannan littafi wannan bawan Allah ya yi wata magana mai tsadan gaske wanda ya kawo ta abubuwan da ya wajaba akan mukallafi da abubuwan da bai wajaba akan shi ba, yayin da yake cewa bai halasta ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Ubangiji a kansa. Wato wannan aikin da ya magana ya shafi komai. Bai halasta ka aikata kowane irin aiki har sai ka san menene haƙƙin Ubangiji a ciki. Hausawa suna cewa jahilci mugun ciwo, domin a addinin Musulunci duk da jahilci ba uzuri ba ne. Shi yasa aka ce kowa ya san Ubangiji, ka san ya za ka bauta mashi, ka san yaya mu'amalanka za ta kasance da mahaliccinka. Abin da ya faru tsakanin Fati Slow da Teemah Makamashi, duk wanda ya kalli wannan abin ya san duhu ne ke dukan duhu. Dan inda da wanda aka yi wa da wanda ta yin, inda suna da wato fahimta ta addini, sun san wane ne Ubangiji, sun san me ake kira da sujada, da wanda ta yin da wanda aka yi wa, samsam babu wanda zai lamunci wannan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an umarce ni na yi sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. Manzo Allah ya ce an umarce ni na yi sujada akan goshina da hanci, ya lissafa shi a matsayin abu ɗaya, tafin hannun dama da na hagu, gwiwan dama da ta hagu, gefen ɗan yatsan dama da na hagu. In ka lissafa zai baka abubuwa guda bakwai. Bai halasta ka sarrafa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan wurin yi wa wani abokin halitta biyayya. Wanda ko a abin da Fati Slow ta yi wa Teemah Makamashi, ta yi amfani da duk waɗannan gaɓoɓin wanda kaɗai Allah ake sarrafawa wurin ƙasƙantar da kai da bin shi da waɗannan gaɓoɓin, amma ta yi amfani da shi wurin wa Teemah Makamashi. Ita kuma Teemah Makamashi da yake ita ma duhu ne ke dukan duhu, ba ta fahimci cewa wannan abin da aka yi mata kuskure ba ne. Ba ta fahimci wannan abin kuskure ba ne. Malamai suna cewa ɗagut, wato ɗagut suna da yawa, manya-manyan su da aka lissafo akwai wanda aka yi mishi wani nau'in bauta kuma ya yadda da wannan abun, shi ma ya faɗa cikin ɗagut. Duk da wannan abun nasu da ya faru sun gina shi ne a bisa jahilci. To su sani sun faɗa hurumin Ubangiji. Wallahi azim muna kiran ku da babban murya. Tun kafin lokaci ya ƙure muku, ku fito ku ayyana tubanku a gaban jama'a, a gaban duniya, kamar yadda kuka yi a gaban duniya, ku fito ku ayyana tubanku a gaban al'umma, sannan ku ayyana tubanku ga Allah Subhanahu wa ta'ala tun kafin lokaci ya ƙure muku. Domin wallahi azim za ku sha mamakin gaske. Hurumin Ubangiji ba hurumi ba ne da ake faɗawa a zauna lafiya. Kafin ku an yi mutane da yawa wanda suka faɗa hurumin Ubangiji, ya suka ƙare, yaya ƙarshen su ya kasance. Saboda haka ba ƙiyayya ba ne, ba cin mutunci ba ne, ba tozarci ba ne, ba wulaƙanci ba ne, ba raini ba ne, ba wani abu ba ne, gaskiya ne dole mu faɗa muku. Ku ji tsoron Allah, ku gyara wannan kuskure da kuka yi. Mutane da yawa sun faɗa muku, kar ku ruɗu da cewa wane bai dace, wane bai isa ya faɗa min gaskiya ba, ko wane kaza, ko wane kaza. A'a.
Matuƙar abin da aka faɗa maka gaskiya ne, ka yi ƙoƙari ka amfana da wannan gaskiyan da aka faɗa maka domin mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon gyara kurakuranmu gabaki ɗaya. Da wannan nake ƙara jawo hankalinmu cewa wato an ce in baki ya san abin da ya faɗa, bai san me zai jawo wa kanshi ba. Da ita, me ake cewa, ita Fati Slow ɗin da sauran ire-irenta masu irin sakin magana da wasu abubuwa wanda bai dace ba, wannan ya zama izina zuwa gare ki. Kuma da wannan nake cewa duk wani abin da zai zama saɓo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, gwanda ki yadda ki faɗa kowane matsala ne da ki saɓa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta ƙarƙari dai bai wuce a ce hukuma ko wani abu makamancin haka ba. Horo na gidan duniya da duk wani abin da za ki haɗu da su na ƙalubale a gidan duniya ba komai ba ne matuƙar kika shirya da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace, ya ba mu iko.